Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 31. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Wannan karan Humaira sosai ta zage wajen karatu, don yanzu har ranta take jin daɗin makarantar, bata da wani matsala. Cikin kwanciyar hankali take karatunta. Su da ma sai da suka gano wannan karan kam ta buɗe wuta sosai, don kuwa a aji in an ɗaga ta takan ba da mamaki ba kaɗan ba. Haka kuwa assignment aka ba da takan ci sosai, kullum performance ɗin ta daɗuwa yake yi. Ranar physics suna zaune akan wani benci ita da Hasi da wata sistan Hasi da take cewa tana son ta. Suna hira jifa jifa, Humaira take amsa masa, hankalinta ya tafi kan wani faskwashin da ta karɓa a gurin wata yar SS3. Wani irin daddaɗan ƙamshin turare ta ja bayanta. Bata ɗago ba har sai da ta ji muryar Hasi tana faɗin, "Ina wuni yayi Nabil?" A hankali ta ɗago kai, daidai lokacin yana matsowa kusan da fuskarsa ɗauke da lallausan murmushi, kallonsa yake yi ba ko ƙiftawa. A haka ya amsa gaisuwar Hasi. "Surprise," ya furta a hankali gami da naɗe hannunsa saman ƙirjinsa yana kashe mata ido. Murmushi ta ta saukar da kanta ƙasa ta ce, "Yaya?" Ya maƙai ka faɗa ya ce, "Humaira, I don't like, ba na son wannan sunan." Tana ɗan murmushi ta ce, "Na wuni?" Ya ce, "Oh, sai kin canza mai suna." Ta ce, "Kai haƙuri ka amsa yayi." Ya ce, "Seriously, ba na so, sunana Nabil." Ta ɗan kwaɓe fuska ta ce, "To ai sunan yayana ne, ba zan iya faɗa ba." "Wani yayan naki mai suna? Wani yayan naki ne mai suna?" "Ina da yayana, sunansa kenan." Ya gyaɗa kai ba tare da ya nemi ƙarin bayani ba ya ce, "Ok, ai sunan nawa da yawa, wannan dad ɗin ke gaya min da sibling ɗina, but akwai sunan da mom ɗina take gaya min. In faɗa za ki dinga gaya min?" Ta ce eh. Ya ce, "Are you sure?" Ta gyaɗa kai, "Very sure." Ya kuma ja, "Promise." Ta gyaɗa kanta ba tare da tunanin komai ba. Ya ce, "Sweet, sunan da mummy take gaya min kenan." Ta zaro ido. Ya haɗe rai ya ce, "Firstly, kin min alƙawari baki cika ba. Bari secondly, zaki cika ko ba za ki cika ba?" Cikin jin nauyi ta ce, "To ai in na ce sweet ɗin ne." Sai kuma ta shiru. Yana kallon ta cikin murmushi ce, "Zan gani ko ke ɗin ba mai cika alƙawari ba ce." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Yaushe ka dawo?" Kallon ta yake sosai yana jin wani abu a ransa ya ce, "Baki mafarkin ran da na dawo ba?" Ta ɗago da niyyar ba shi amsa suka yi ido huɗu da Faruk yana haɗa da hannunsa saman ƙirjinsa ya zuba musu ido babu ko ƙiftawa. Haka nan ta ji ƙirjinta ya buga. Cikin tsabar sanyi ta sako ƙafar ta ƙasa tana tashi a hankali kamar wacce kwai ya fashe ma ciki. Nabil ya juya da kallonsa inda ya ga idanunta na kun bayansa ya gani, ya juya ya nufi motarsa. Ta ɗan kalle shi da mugun murmushi ta ce, "Yaya na ya zo." Bata jira cewarsa ba ta nufi gun Faruk ɗin ya haye saman mota, ƙafafunsa suna ƙasa ta ƙaraso da sallamar ta jingina da jikin motar gami da ɗora hannunta ɗaya a gefensa kaɗan. Cikin siririyar muryar ta mai sanyi ta ce, "Ina wuni?" A wuya ya amsa gami da ciro wayarsa aljihunsa ya fara operating. Nabil ya ƙaraso da sallama ya mika masa hannu. Mika masa hannun shi ma Faruk ya ba tare da ya kalle shi ba. "Ya aiki?" Nabil ya tambaya. "Alhamdulillah," Faruk ya amsa a taƙaice, still yana kallon wayarsa. Nabil ya kalli Umaira da ta ƙi kallon kowa a cikinsa sannan ya juya. Tana tsaye kusan minti guda ta rasa me za ta ce masa. Da ta ɗago ta kalli fuskarsa sai ta ji gabanta ya faɗi, wani irin tsoronsa ya shige ta. Mima da Huda suka zo suka gaida shi, su ma bai ko ɗago ya kalle su ba har suka tafi. Umaira ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Yaya?" Bai ko kalle ta ba bare ta sa ran zai amsa. Ta sauke ajiyar zuciya, haka nan ta ji zuciyarta ba daɗi, ta jawaye suna shirin fito mata, ta kwantar da kanta a jikin motar. Can ya ɗago ya kalle ta, daidai lokacin hawayen suka gangaro, ya ja wani dogon tsakin da ya sa ta ɗago da sauri tana share kallon. Ya baka mata wani harara, murya a shaƙe ya ce, "Ba ki so zuwa na ba ko shi yasa za ki kuka?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba haka ba ne ba fa." Ya kuma tanke fuska ya ce, "To me?" Ta ware manyan idanunta tana kallon sa ta ce, "Fa magana ne baka amsa ba." Ya sauke ajiyar zuciya hankali sannan ya ajiye wayar a gefen sai ya kalle ta gami da ɗaga giransa ɗaya ya ce, "Hmm, I'm hearing you." Ya sauke kanta ta ce, "Gaishe ka bana." Ya dardare goshinsa ya ce, "Ke kurma ce da baki ji na amsa ba?" Ta ɗan ƙaƙalo murmushi ta ce, "Ina zuwa." Daga haka ta juya ta tafi hostel. Bata jima ba ta fito suka haɗu da Mima da ta biyo ta. Ta kalle ta da murmushi ta ce, "Ina wuni Anti Mima?" "Lafiya Umaira, ina alƙawari na?" Dariya sosai Umaira ta ce, "Wallahi Anti Mima, pic ɗin bros bai samu ba, sai dai contact ɗinsa na baba da za ta ɗauko miki."
Mima ta narkar da fuska ta ce, "To sai yaushe zan samu pics ɗin?" "Insha Allah in na koma hutu zan san yadda zan yi in ɗauko miki." Daga haka ta wuce ta dawo. Kansa na kan wayarsa, fuskar nan a mugun ɗaure, ta jingina da motar dab da ƙafarsa ta ce, "Bros." Bai ɗago ba, bai amsa ba. Amma fa kin san bai ɗago ba, bai amsa ba, ta ɗan yi jim. Ta sake kiransa da bros, murya can ciki ya ce, "Amma fa kin san kunne kunne ne mai ji, kuma kin san ni ba kurma ba ne." Ta gyara tsayuwa ta ce, "Dama fa zan nuna maka test ɗina da muka yi na maths da chemistry ne, na ci 10 over 10." Ya ɗago idanunsa gaba ɗaya ya zuba mata. Ta ɗan saukar da idanunta kan takardar, ya sa hannu ya karɓa yana dubawa, ya ɗan yatsuna fuska ya ce, "Ke kika yi ko dai kofi kofi?" Ta ɗan turo baki ta ce, "Allah ne na yi da kaina." Ya jinjina kai ya ce, "Ba laifi, Allah ya sa ki ɗore." Ta ɗago ledar da ta zo da shi ta ɗora kusa da shi, tana buɗewa tana faɗin, "Inna ce ta bani gyaɗa in kawo maka." Zuba ma siraran yatsunta ido ya har ta gama kuncewa, ya tattare goshi ce, "Sai ta ce miki ki taho da shi school har sai na zo ki bani? Fa na manta ne na haɗa da nawa, sai da na zo na gani," ta faɗa tana turo masa ledar. Ya sauke ajiyar zuciya game da zamewa akan motar ya ce, "Na ƙoshi, ki haɗa da naki ki cinye." Kuma cikin hostel dai da sauri ta juye a plate ta gyara shi tsaf ta kawo masa. Yana zaune a cikin motar ya jingina bayansa da seat. Ƙafarsa ɗaya a ƙasa ɗaya a cikin motar. Ta tsaya kusan da ƙafarsa ta ɗora hannunta a jikin murfin motar ta miƙo masa plate ɗin gyaɗan ta ce, "Gashi na gyara maka." Ya zuba ma gyaɗan ido kamar ba zai karɓa ba, sai kuma ya karɓa ya ajiye a ɗaya seat ɗin. Ta ɗan kalle shi ta kawar da kai tana tunanin me yasa ya zo mata yau da fuskar gida ne. Oho, ta san in ya zo makaranta yakan ɗan sassauta. Da gefen ido ya kalle ta ya ga yadda take ta tura baki tana wuce tana kallon sauran 'yan uwanta ɗalibai da suke cikin walwala da visitors nasu. Ta ɗan juya tana hango Huda da Sunabil. A tsakiyar kallon sa yake zaune, fuskarsa ɗauke da murmushi, duk sun zuba masa ido da alama wani labarin mai daɗi yake basu. Har ranta ta ji yana mugun burge ta, ina ma a ce boss ɗin nasa haka yake. Ta dawo da kallon ta gare shi, ya ɗage girarsa ɗaya yana kallon ta alamar tambaya. Ta saukar da kanta ƙasa ya ce, "Any problem?" Ji kawai da ya bakin ta furta, "Ba kai ba ne kake ta fushi?" Sai kuma ta yi saurin kunshe bakinta don bata san me zai biyo baya ba. Sosai tsira mata ido sannan ya sauke ajiyar zuciya, sai kuma ya saki siririn tsaki ya kalle ta ya ce, "Ok, shi sa kike da rarana? To ki koma can inda kika fito, zan tafi." Ta ɗago idanunta da alamun kwalla suka fara taruwa ta ce, "Ba rarare ka ba bros." "Ok, kuka zaki har yanzu baki bari ba ko?" Ta girgiza kai tana mai da kallon. Ya shafi sajensa yana kallon ta ya ce, "Test ɗin guda nawa kuka yi?" "Guda huɗu muka yi." "To me yasa mu biyun da baki haɗo da su ba?" Ta ce, "Ba a ba mu ba ne." "Ko kin ɓoye ba?" Ta zaro ido ta ce, "Ba ɓoyewa na yi ba fa yaya, Allah ba a ba mu ba ne." "Aisha, in an baki zaki ajiye, in na zo ki nuna min." Ta gyaɗa kai. Ya ɗan harare ta, "Ban hana miki magana da kai ba?" "Eh, zan nuna maka." Ya ce, "Yanzu izin ku nawa a hadda?" Ta ɗan yi murmushi gami da gyara tsayuwarta ta ce, "Mun yi nisa fa, mun wuce 30, mun kusa yin saukan tartil. A islamiyya ma mun gama hadisin da muke, har mun fara wani da wani littafi ma, Riyadul Hadana. Na ga irin sama a ɗakinka. Riyadul Hadana, ban san wannan littafin ba, ko kuma Riyadul Salihin ne, I don't know. Ya ɗago ya watsa mata wani kallo ya ce, "Ok, ba ma dama bincike kike min a ɗaki ko?" Ta ce, "A'a, ranar da ka ce mu shirya maka ni da Sadiya shine fa na gani, shine kuma har kika iya riƙe shi a kwakwalwarki duk da tarin littattafan da yake gun." Yana magana yana laluman namban Ummi a wayarsa, tana ɗauka bayan sun gaisa ya ce, "Twins fa?" Bata ce komai ba ta ƙara ma Usman da yake kusa da ita a kunne. Ya miƙa ma Umaira wayar, ta amsa tana murmushi mai sauti. Ta ƙara a kunnenta ta ce, "Who is that boy?" Usman ya ƙyalƙyale dariya ya ce, "Adda ki canka da kanki." Dariya dai ta ce, "Usi boy." Ya sake kwasar dariya ya ce, "Excellent." Sadiq ya ƙara saƙon. Usman ya ƙwace wayar ya ce, "Adda, how are you?" Yana murmushi suka dinga taɗi. Can dai ta samu sallama. Dan dai ta musu sallama gami da cewa su gaida Ummi da Sadiya, tana shirin miƙa masa wayan kiran Daddy ya shigo da foton Sadiq yana ƙarami. Ƙura ma foton ido ce kafin Faruk ya gama maganar ta bashi wayar. Kiran ya yanke, ta miƙa masa wayan tana faɗin, "Bros, wata afan ne wannan?"
Ya karɓi wayan yana faɗin, "Waye Affan?" Ba tare da tunanin kuma ba ta ce, "Bebin Anta Anisa." Wani irin harara da ya watsa mata sai da cikinta ya murɗa. Ta sauke kanta ƙasa. Ya miƙe yana kallon agogo ya ce, "Zo ki kwashe kayan ki, zan tafi." Tare suka isa jikin boot ɗin ya buɗe. Ta kalli kulan umminta ta yi murmushi ta ce, "Bros, yau ma ummi ta min girki ne?" Ya ɗaura fuska yana kallon kayan cikin boot ɗin ya ce, "Kina ji, kin ishe ni da surutu, ki kwashe ki bani wuri, ina da abin da zan yi." Ta kwashe ledojin ta tafi, ta dawo bata gan shi ba. Bata gan shi a jikin motar ba. Nan ta tsaya tana ɗan kalle-kalle. Nabil da Mima suka ƙaraso suna ta mata sallama. Da murmushinta ta ce, "Mun gode, ku gaida momi." Nabil ya jijjiga kai ya ce, "Bayan ke baki taɓa zuwa kika gaida ta ba." Suka wuce tana kallon suna murmushi har suka ƙarasa fita. Har aka gama watsewa bata ga Faruk ba. Can an jima ta hango shi ya fito daga ofis ɗin principal, hannunsa ɗaya aljihun jeans ɗinsa, ɗaya kuma yana shafa ƙirjinsa. A hankali yake tafiya har ya iso, idanunsa na kanta, ita kuma tana wasa da yatsunta. "What are you doing here?" Ya tambaye ta yana ƙoƙarin buɗe motar. Ta ɗan matsa baya ta ce, "Ban ganka ba ne." Ya ɗauke idanunsa a kanta ba tare da ya ce mata komai ba. Ya shige. Ta juya ta koma ciki. Tana shiga ta cire hijabinta tana kallon Huda da take buɗe ledodin da Nabil ya kawo mata. Ta miƙa ma Umaira leda ɗaya ta ce, "Wai ga tsarabanki." Ta miƙa ma Hasima nata ta ce, "Ke ma ga naki." Umaira ta liƙa ledan tana faɗin, "Mun gode." Ta ajiye ledar ta ɗago wannan waman da Faruk ya zo mata da shi ta buɗe. Sakwara ne mai rai da lafiya da miyan kayan lambu ta ajiye musu. Tana yin sauran student da ke kusa ta yi. Loma biyu kawai ta yi ta matsa tana kallon su suna ci suna taɗi mai haɗe da santi. Haka kowace ta kawo wanda aka kawo mata suka ci. Sai da suka gama suka bar wajen, Humaira ta fara shirya abubuwan da Faruk ya kawo mata a lokanta. Tana buɗe wani leda ta yi karo da pad guda biyu. Ta yi saurin sake ledan ta dafa kanta tana jin wani irin kunya kamar ƙasa ya tsage ta shiga kaka ta ji. Huda ta lura da ita ta ƙaraso kusa da ita ta dafa bayanta ta ce, "Me ya faru, Maira?" Maira ta ɗago kai kamar za ta yi kuka ta nuna ma da ledan pad ɗin. Huda ta toshe bakinta tana dariya ta ce, "Kai amma bros ya aka ya sani?" Umaira ta koma gefe idan ta yi kwalkwal tsabar kunyar da ya ratsa ta har wani zufa take ji. Hasi ta iso tana tambayar Huda ta nuna mata. Hasi ta ce, "Kai amma wallahi Allah bros ya taimake mu." Umaira ta zaro ido tana kallon ta da mamakin jin abin da ta faɗa. Hasi ta ce, "Ni fa sai na faɗa a gida kafin ake saya abin." Huda ta ce, "Last month fa ta fara, to wai gaya masa?" Hasi ta ce, "Halan kawai yayi tunanin hakan ne, ai dai ya taimake mu, dama sauran nawan kenan fa na bata. Kina gaba don Allah ya sa ina da shi ba." Umaira sabon shiga ba kuka ta yi ta mana ba har tana cewa ya za a yi ta shiga class. Suka kwashe da dariya. Humaira dai kamar an dasa ta haka ta yi agun tsabar kunya. Hasise ta karasa shirya musu kayan tana imagine Faruk a kwakwalwanta, kuma kawai sai ya je ya ce a bashi pad a shago. Allah dai na matansa ya ɗauko bata sani ba. To ma wa ya ce masa ina buƙata? Sai kuma ta rufe idanunta. Dadi yana zaune yana kallon Karima har ta dire maganar da ya nisa hankali. Cikin sanya kawar da magana ya ce, "Karima, ni ne na sa ta a makaranta kuma na ɗauki nauyin karatun. Dalili kuwa kuɗi na nike neman su ba mai kuɗi na ni nake neman su ba mai nema mini. Da fatan ba za ki kuma tayar min da maganar nan ba, ya ishe ni haka." Cike da rashin kunya ta ce, "Magana kam sai na yi, a dake na hana ni kuka ba zai yiwu ba. Haka kawai tsabar rashin adalci ka fifita yaranka sama da namu." Cikin ɓacin rai Daɗi ya ce, "Karima, tashi ki fita daga nan gurin." Gyara zama ta yi tana ci gaba da yaɓo maganganu na rashin hankali da rashin sanin ya kamata. Ya sunkuyar da kansa yana danna zuciyarsa don ya sani ɓacin ransa bayi da daɗi. Nan ya ji wayarsa yana ruri. Ko bai ɗaga ba ya san Jamila ce don ringing ɗinta kenan. Daga da sallamar sai ɗaga da sallamar ta cikin sanyin murya tattare da salon da take masa magana da shi ta amsa game da faɗin, "Hobi na, ya kake?" Ya fitar da murmushi mai sauti ya ce, "Lafiya lau nake, ranki ya daɗe." Ta ɗan yi murmushin dan ta gano ba shi ɗaya ba ne, inda shi kaɗai ne ba sunan da zai kira ta da shi ba kenan. A sanye ta ce, "Sadiq ne ya tashi da zazzaɓi, na bashi magani ya sha amma har yanzu bai sauka ba." "Subhanallah," ya faɗa ɗan tsorace ya ɗora da faɗin, "Kawo shi in gan shi, barin kira likita yanzu." Ta ajiye wayar ta ɗauki Sadiq da yake kwance a jikinta cikin zafin jiki. Ta tsayar da shi ta riƙe hannunsa a hankali suna tafiya. Karima ta kalli Daɗi cikin tsabar taushi ji take Kamar zuciyarta zai fashe. Cikin rashin tauna magana irin nata ta ce, kai wallahi ni ba ma zan yarda da irin wannan karuwancin ba. In ma Jamila ce ta shigo min nan sai na mata rashin mutunci, kuma wallahi yau sai ka zaɓa ko ni ko wannan tsinanniyar yarinyar a gidan nan. Shegiya agula ta fi 'ya'yana da na haifa a cikin gidan nan. Nan Nana ta dinga bin ka daga saya mata waya firkaƙi. Ummi da ta shigo ta juya za ta fita don san ba ta son haɗa sabga da Karima don ta fahimci ba ta da hankali. Dadi ya dakatar da ita da faɗin ba ni ɗana kafin ta fita. Ta juyo da niyyar kawo shi, Karima ta tashi ta sha gabanta, wallahi ba za ki shiga ba, ai na ga ba kirkin ki ba ne, shegiyar uwar agu, shegiya uwar agola, munafuka, matsiya, matsafiya, yar talakawa, yar malaman tsubbu, ubanki kullum yana zaune a ƙofar gida yana kwakwale matanmu. Bata karasa magana ba Jamila ta sauke mata maruka lafiyayyu guda biyu. Dadi da ya taso da niyyar sauke ma nasa ma bai fasa ba sai da ya rabka mata ta ɗago tsabar ɗimocewa ta rasa ma tukun waye ya fara marin ta. Ummi ta nuna ta da yatsa ta ce, duk abin da zaki kai ki taɓa iyayena. Jahila ku caka ƙazama mai warin baki. Daga haka ta fice. Sai a sannan Karima ta dawo hayyacinta da ya shirin bin da Dadi ya binciko ta. Cikin ɓacin rai mai tsanani ya yago takarda ya yago takarda ya yanke igiyar aurenta ɗaya ya miƙa mata, yana hararar da ya ce, shekara da yawa ina kiyaye miki wannan rana albarkacin yaran da ke tsakaninmu. Yau Allah ya kawo min ƙarshen fitina da annoba a gidana. Kafin in dawo ko tsinkenki bana buƙatar in dawo in samu. Daga haka ya kama ya ɗauki Sadiq ya kwanta saman sofa ya fita. Sai a lokacin ta samu damar kurma ihu tana faɗin na shiga uku, ta shiga uku, ta lalace ba ni ba. Wannan kenan. Watanni 3 Anisa ta yi a gida, zuwa yanzu sun gama duk shirin da suke yi akan komawarta. Har sabon ɗinki aka mata a asibiti wai wanda zai sa ta koma budurwa. Ranar Laraba aka dawo da ita kamar yadda malamin ya ce musu. Sai ya ce mata kar ta bari Faruk ya ganta har sai ta cika kwana 3 a gidan. Don haka da ta dawo ta nuna ma momi yanzu Faruk ya bi 100% yana kulawa da su. San bata yarda ko kyakkyawan motsi ta yi don kar ya san ta dawo har sai wa'adin malamin ya cika. Hutu biyu kenan Humaira ta dawo, bata samu damar cika ma Mima alƙawari ba sai wannan na third time da suka yi na tafiya SS2. Sosai ta ba ma Mima tabbacin za ta kawo mata hoton Faruk. Sosai Mima ta ji daɗi don ba irin kwatancen Faruk da ba ta yi ma friend ɗinta Fa'iza ba, amma ta ga kamar ba ta gama gamsuwa ba. Don haka ta nace tana son samun pic ɗinsa. Washe garin dawowar Humaira tana kwance a ɗakin Hajji ita da Sadiya suna karanta littafin Hausa da yanzu suka jarabtu da shi. Humaira ce take dawo musu da shi daga makaranta a kun sasi sun lula sosai wajen karatun suka jiyo shashshekar Karima a falo tana ƙara roƙon Hajja kan ta roƙa mata Dadi ya dawo da ita, ta yi nadama za ta gyara halayenta. Sadiya ta ya fito, Humaira ta ce zo mu fita don yanzu Nana za ta shigo, in ta gan mu duk abin da ya biyo baya za ta ce mu muka haɗa ba musu. Humaira ta ɓoye littafin a ƙasan filo suka fita ba tare da Karima ta lura da suna ba tare da Karima ta lura da su ba. Tana duke a gaban Hajja tana sharan ƙwalla. A hanyar fitar su kuwa suka haɗu da Nana, don dama da ta je gidan su Karima ta ce mata za ta zo iwar haka. Wani irin harara ta dinga bin su da shi daga sama har ƙasa, ko kula ta basu ba suka wuce. Suna fitowa compound ɗin gidan suka hango Faruk yana sanye da tirikwata wando da farin top, da alama aiki yake yi a sashin nasa. Humaira ta jawo Sadiya ta ce don Allah Sadi mu je mu mana, kin fasan alƙawari. Sadiya ta kalle ta ta ce na farko sai in zaki goya ni, na biyu kuma wallahi ya kama ki ba ruwana, in kika kira sunana ni kuma zan ce masa kina da saurayi a school ɗinku sunansa Nabil. Humaira ta yi dariya ta rufe fuskar da a cikin Sadiya jin ta ambaci rabin ranta ran. Dan zuwa yanzu Nabil ya mugun cusa ma Humaira soyayyarsa a faikaice. Tana dariya ta ce ke sunansa fa sweet ne. Sadiya ta ce yau kin shige su ke da bros, ba abin da zai hana ban gaya masa ba. Wai ni na ce miki saurayina ne, ai sai ki gaya ma wanda bai san me yake yi ba. Humaira ta kalle ta ta ce wallahi ni kawai burge ne ke sun fa mutum ne mai kirki kuma ya iya. Sai kuma dai shiru tana dariya. Sadiya ta ce ya iya me?
Faɗa mana, ya iya abu irin na littattafan nan ko? Ta ƙara ce tana rufe fuskar ta. Sadiya ta ce, "Aike yanzu kin zama social, ni ki goye ni kafin in nuna miki inda album ɗin boss yake." Masu sauraro, ma da kashi na gaba. Bisala.